Nazarta Hausa Novels.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
A bayan hannun shi sannan ya fita da sauri don lokacin ɗaurin auren ya kusa. Da ya gama kwaskwarimar shi a bakin famfon masallacin ya zauna ya mulke fuskar shi har zuwa.
Ku kasance da mu a wannan tasha mai suna Nazarta Hausa Novel. To yanzu kuma za mu ɗora inda muka tsaya.
Ya mulke fuskar shi har zuwa kafar shi da man shafawan da ya lakato lokacin da zai fito daga gidan. Sauri-sauri ya ƙarasa wajen ɗaurin auren. Abokin shi ne zai yi wakilcin Sahabi. Sun isa wajen su tun ɗazu. Da tawagar ango Sahabi duk an hallara. Baki har kunne Sahabi an kusa angwancewa. Mutane da dama sun shaida ɗaurin auren. An ɗaura kenan akan sadaki 30,000. In kuka ga fuskar Sahabi za ku tabbatar da lallai yana cikin farin cikin mallakar Samha. Da ko a mafarki bai taɓa tunanin zai same ta ba. Mutane suka ringa gaisawa da shi. Baban Samha yana cikin farin ciki ƙwarai. Allah ya nuna mishi auren ‘yarsa ɗaya tilo. Jama'an gari kowa na taya shi murna. Musamman Umar ya ba da odan abinci a wani restaurant da ke cikin garin Rano. Aka yi take-aways da yawa don ya hutar da Malam Hussaini kuma ya sa shi farin ciki har cikin zuciyar shi. Domin mahaifiyar shi ba ta haɗa kowa da ɗan uwanta. A nan ne suka ga ango Sahabi, Usman autan Hajiya. Ya zunguri Aliyu, mai bin sa Umar kenan. Ya Aliyu, wallahi da na san wannan garan yarinyar nan za ta aura, da na shiga. Gaskiya ya samu mata a banza fa. Aliyu ya kwashe da dariya shi ma, abin da ke raina wallahi kenan ka riga ni faɗa. Kyau iya kyau amma ta tsaya a kan wannan. Ni fa na taɓa faɗa wa Hajiya kar ta yarda Baba Hussaini ya aurar da Samha a ƙauyen nan. Yarinyar nan ba ta yi kama da wacce za ta zauna a garin nan ba gaskiya. Ni dai na yi nauyin baki gaskiya. Usman ya faɗi yana ƙara kallon Sahabi da ya sha farar shaddarsa kamar wani angon kyankyaso. Sukul ɗin fa, are you not serious wallahi? Sa'ar ka ce fa, ina ma laifin ka ce ni ne magana ba kai ba. A bar maganan nan ya Aliyu, tun da dai wancan garan ƙauyen ya samu. Suka kwashe da dariya, amma Usman bilhaƙi da gaske ke maganar, don ya ji mata haushin auren Sahabi. Suna nan tsaye jingine da jikin baƙar jeep ɗinsu da suka taho da ita daga Kano, don su ma jirgin suka hau daga Abuja saboda yanayin tsaron ƙasar. Ya Umar ya ƙaraso inda suka jingina, ya gaji da up and down ɗin da ya yi. Me ya baku dariya haka wai? Tun daga can nake jiyo dariyarku. Au, ko ka yi sabuwar bebi ne a garin Rano? Ya ɗan maki ƙeyar Usman da ke dariyar maganar da yayan nashi ya yi. Cikin dariya Aliyu ke ba yayan nasu labarin abin da Usman ya ce. Ya Umar dai dariya shi ma ya yi. In ka ga yadda Usman ya marairaice fuska irin shi an kasa shi ɗin nan abin ya baka mamaki. Laifinka ne auta. Da ka yi wa Hajiya magana tun da wuri, da yanzu kai ne angon. Suka ƙara kwashewa da dariya. Wa ya ga Usman ango tab akwai rawar kai. Cewar Aliyu da ke dariya haiƙan. Wallahi ya Umar da gaske nake, inda na san wancan garan ne zai same ta da na fito, karatun ma ajiye shi zan yi yasin. Lallai ma yaron nan, ajiye karatun za ka yi? To in bawa ya samu wannan matar ai ba shi ba leƙawa ko nan da nan balantana har ya iya zuwa makaranta. Allah dai kawai ya kashe ya bashi mata a ɓagas. To autan Hajiya, tunda dai an kasa ka sai a ɗau haƙuri. Mu bi su da addu'a, Allah ya bashi ikon riƙe ta yanda ya kamata. Yo idan bai riƙe ta yanda ya kamata ba wallahi ya ci uban shi kuwa. Me ya Umar da Aliyu suke yi banda dariya? Aliyu da sauri ya buɗe motarsu ya shige. Dariya ba ƙanƙanuwa ke cinsa ba, kuma attention ɗin mutane ya fara dawowa kansu. Tun da ya shiga mota yake ɓaɓɓaka dariya kamar zararre. Ya Umar ma ya kasa riƙe tashi dariyar. Usman da ya yi abin dariyar shi ya riƙe dariyarsa ƙyam cewa shi ne ya yi maganar ai. Haka halin shi yake, zai yi abin dariya kuma sannan ya zo ya haɗe rai ya dake wani hanin ga Allah. Aure ya ɗauru, buri ya gama cika Samha. Kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa ta haɗa idanuwa da shi. Hijabi ne har ƙasa a jikinta, kalar shi ya haska farar fatar ta sosai.
Fuskar nan fayau, ba wani hayaniyar kwalliya a fuskar, daga kwalli sai ɗan man leɓe da ta shafa. Duk da haka ba ƙaramin kyau Samha ta yi ba. Ta rasa me take ji game da wannan rana ta musamman a wajenta. Ita har ga Allah bata ji irin dokin nan da amare ke yi ba ranar aurensu. Haka zalika bata ji baƙin ciki ba. Ga ta nan dai kawai. Tunda kin ƙi kallo na, bari na zo na wuce. Abokanmu na can suna jira. Ki shirya da wuri, zan sa a zo min bikonki. Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin ya ga sun haɗa idanuwa da ita. Sunkuyar da kanta ƙasa ta yi, ta amsa mishi. Bata yarda ya kalle ta ba. Tana ta wasa da ɗan yatsanta. Tun da ya shiga keken da suka zo wajen Samhar da shi da abokanan shi ke ta tsokanar shi. Ango, ango, bakinka da mai. Kirarin nan ba inda baya shiga a cikin jikin shi. Allah Allah yake kawai ya ga an dire mishi matar shi a gidan shi. Samha na ganin tafiyar su, ta juya cikin wajen ƙawayenta na makaranta. Inda sun biye ta halin Samha to ba za su zo ba. Ba ta ziyartar kowa a cikinsu, in ka gansu sun haɗu to tabbas a makaranta ne, kuma da an tashi shi kenan, in ta shiga gida sai wata goben kuma. Haka dai ta yi ta rayuwarta, daga Islamiyya sai boko. In ka ganta waje to tabbas tare da ummanta ne. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya maida ku gida lafiya. Amin. Amin Zainab, Allah ya ba ku zaman lafiya. Kan Umma na ƙasa, suka fito rakiyar nan na za ta bi su Umar su koma gida. Hajiya Hassana sai an tashi taro gaba ɗaya tukun za ta wuce. Nanna kanta ta so ta bari sai an tashi taron sai su koma da Hajiya Hassana, tunda dama tare suka zo. Wayar gaggawa ce ta same ta ta mai gidan yana hanyar dawowa daga medical check-up da ya yi a Cairo.
Nanna, ki shiga gaba, a bayan nan matse ki za su yi. Aliyu ya shiga gaba, bayan zai ishe mu ai. Duk suna tsaye a wajen motar. Umar ya kalli Nanne. Wallahi Nanna matse ki za su yi. Kin ga yaya Maryam na da jiki. Aliyu ma ba baya ba. Kawai ki bar su su shiga bayan. Aliyu da Usman su riƙe yaran, ita kuma yaya Maryam ta ji da kanta. Yaya Maryam ta zagayo ta bayan Umar ta tallake ƙeyarsa tana mishi hararar wasa. Wallahi Umar ka kiyaye ni. Kai da Salim ban san wanda ya fi raina ni a cikin ku ba. Yaran nan kun ga wajen kwana na wallahi. Gaba ɗaya aka kwashe da dariya yanda Umar yake sosa ƙeya dukan da 'yar uwarsa Maryam ta yi masa. In suka haɗu kamar kar su rabu da juna. Akwai so da ƙauna a tsakanin yaran nan ne da yaran Hajiya Hassana, kusan in ce aminiya. Takwarar Hajiya Hassana ita kaɗai ce ba ta shiri da Salim, saboda sa'anni ne, ita ala dole ta girme su, su kuma abin na ba su haushi, shi yasa ba sa shiri da ita. Nanna na gaba, sauran na baya, suka ɗau hanyar Kano, daga can kuma za su wuce Abuja. An haɗa musu kayan gara na amarya, dangin su alkaki, dublan, cincin, nakiya, direba da sauransu. Suka tafi ana ta son barka da juna. Aka ci gaba da hidima. Matan unguwa suka yi ta shigowa taya Umma murna, wasu ma ba don Allah suke zuwa ba, gulma ce tsagwaron take kawo su. Ziyada ƙanwar Umma da wasu 'yan uwan Baba Atika aka tura gidan amarya don gyara inda ba a gyara ba. Don ba wanda zai kwana a can, da an kai amarya kowa zai kama gaban shi saboda gudun fitinar inna. Ran da aka je jere ma ta yi ta habaice-habaice, ƙiris take jira a kula ta yi wa mutane rashin mutunci, shi yasa aka ce ba wanda zai kwana a gidan. To yanzu ma ko da suka je ɗan gyare-gyaren ko arzikin ruwa ba su samu an ba su daga wajen mutanen gidan ba. In ban da harare-harare da suka samu a wajen Sadiya ƙanwar Sahabi, fitsararriya kenan. Inna Maryam ce ta haɗo kan Samha da ƙawayenta da yake a gidanta suka zauna tun da aka fara hidimar bikin. Al'adar Malam Bahaushe kenan. Tun da suka tunkaro gidansu Samha ta lulluɓe fuskarta. Mutanen da ke wajen suka yi musu ta da idanuwa, kowa burinsa ya ga amarya. Kun san amarya ko ta buzuzu ce akwai ta da daɗin kallo. Sai da Inna Maryam ta ɗan tallafo ta, dan ƙiris ya hana ta sha ƙasa. Ƙafafunta sai harɗewa suke tsabar kallon da ake mata, ga kuma fuskar ta rufe. Da ƙyar suka kukkusa cikin taron mutanen da ke ƙofar gidan, suka samu suka dangane da ɗakin Hajiya Hassana da ta sauka. Hajiya Hassana na zaune ita da Baba Atika, sai 'yan tsirararrun ƙawayen Samha da suka zo yi mata kara. Inna Maryam ta shiga da Samha.
Ta zaunar da ita kusa da Hajiya Hassana, sannan ta juya zuwa kiran da Umma ke mata. Nan fa tsofaffin nan suka sa Samha a gaba, kowa na tsokanar ta. Hajiya Hassana na tare mata, ana ta dariya, ita dai kanta gaba ɗaya a ƙasa cikin hijabinta. Ta duƙunƙune ko zafi ba ta ji, banda ajiyar zuciya ba abin da take yi. Duk baki irin na Samha yanzu ya mutu muɗis, ko tarinta ba ka ji. Sun daɗe suna mata wasan jika da kaka kafin su ɗora mata da nasihar zaman lafiya da mijinta. Suna nan zaune suka ji gida ya rikiɗe da guda, nan ma gaban Samha ya ƙara yankewa ya faɗi. Ta san ma'anar guɗan da ta ji yanzu, tana nufin an zo tafiya da ita kenan. Duk addu'an da ta zo bakinta ita take yi. Gaba ɗaya ta rasa sukunin jiki da na zuciya, zuciyarta kamar ta fito waje. Hajiya Hassana ta lura da halin da Samha take ciki, ta janyo ta jikinta. Ita kanta tana jin zuciyarta na bugawa. Samha, ki nutsu, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Aure ba abin tsoro ba ne. Aure abin so ne ga kowace ‘ya mace. Aure abin alfahari ne ga dukkan ɗan sunna. Ki nutsu, ki daina rawar jikin nan, insha Allah za ki shiga a sa'a kuma zai zama miki alkhairi. Abin da nake so da ki ki sani ɗiyata. Aure ibada ne, ki sa wannan a ranki. Kuma ita ibada sai an jajirce. Ki yi haƙurin samu da rashin mijinki. Ki zama mace mai ladabi da biyayya. Ki zama wayayyar mace a gidanki. Ki zama mai tattalin mijinki, kuma ki kiyaye mishi cikin shi, hancin shi da kuma makwancin shi. In na ce ki kiyaye mishi cikin shi, ina nufin kar ki bar shi da yunwa. Ki ringa abinci a kan lokaci, banda daren girki. Yunwa na sa maza fushi. Hancin shi kuma ina nufin kar ki kuskura ki bari ya ji wani tsami, ƙarni ko wari a jikinki. Ki kasance mace mai tsafta da baza ƙamshi. Ƙamshi na ƙara wa mace martaba a wajen mijinta. Ke tsafta gaba ɗaya ma cikon addini ce. Hadisi ne sahihi, na san kina da iliminki. Sai na uku, ki kiyaye shimfiɗar shi. To mata, mata, ina mai jan hankalinmu akan wannan gaɓar. Don Allah mu gyara kuma mu kiyaye. Mu kankaro wa kanmu martaba da soyayyar mazajenmu. Ki buɗe kunnenki ki ji da kyau, ki saurare ni Samha. Kin ga biyun can da na faɗa miki suna da matuƙar muhimmanci, amma ina iya faɗa miki wannan na ukun duk ya fi su, kuma duk yana sama da su, kuma yana da wahala sai an daure. Abin da nake nufi da ki kiyaye mishi shimfiɗar shi shine ki zama mace mai hikima da lura da yanayin mijinki. Ki gane wani lokaci ne yake buƙatar ki. Akwai alamomin da za ki gane yana buƙatar ki. To ki nutsu, ki gane waɗannan alamomin. Banda jan aji a ɓangaren haƙƙin shi, ki bashi. Duk ɓangaren shimfiɗa ya haɗa da su shagwaɓa da sauransu. Ki kiyaye wannan don Allah Samha, banda gudun mijinki in ya neme ki. Kuma kar ki kuskura ki bari a ce kullum shi ke neman ki, zai gaji. Wata rana ke ma ki ɗan taɓa. Allah ya yi miki albarka, ya ba ku ‘ya'ya masu albarka kuma. Tunda Hajiya Hassana ta fara wa Samha nasiha take zabgar uban kuka. Umma kanta kuka take, tana alhinin rabuwa da ‘yarta ɗaya tilo ƙwal. Ko da aka buƙaci ta ce wani abu kasawa ta yi, kuka ya ci ƙarfinta. Samha na rungume da Umma, Baba ya shigo ɗakin, shi ma gaba ɗaya jikin shi a sanyaye yake ganin kukan uwa da ‘yarta da take yi. Kukan rabuwa da juna, gaba ɗaya shi ma jiya idanuwansa sun cika da ƙwalla. Ya kama hannun ‘yar shi da matar shi ya rungume yana lallashi. Haba mil aƙal. Wani lokacin yana kiran Umman Samha da mil aƙal, yana nufin ‘yar aljanna kenan. Kukan ya isa haka. Ƙarfafa mata gwiwa ya kamata ki yi, kuma ki bi ta da addu'a. Ba fa mutuwa za ta yi ba, gidan aure za ta je. Share hawayen nan, kin ji matata? Umman Samha farin cikin baban Samha. Ya san laggon Umman Samha, in dai ba ta cikin daɗin rai, ya san yadda zai yi mata kirari. Yana fara mata zaka ga ta fara ɓoɓɓoye fuska. Ya gama lallashin Umma ya koma kan Samha da take ta faman kuka. Ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta. Ji take ina ma za ta iya cewa ta fasa auren. In ma ta ce ta fasa auren, ba ta da wani dalilin da za ta kare kanta. Ya Rabbi ka sa juriya da haƙuri a cikin zuciyata. Addu'ar ta kenan har Hajiya Hassana da Inna Maryam suka sa ta a gaba zuwa tafiya gidan mijinta. Har sun je gab da fita ƙofar gida, Umma ta ƙwalla wa Samha kira. Cak! Samha ta tsaya da tafiyar da take yi, bata juya ba kuma bata ci gaba da tafiya ba. Ki riƙe addu'a Samha.
Addu'a takwabin mumini ce, sannan ina horon ki da ki riƙe sirrin gidanki, kuma ki yi haƙuri da duk abin da za ki tarar. Ki ji ki ƙi ji, kuma ki gani ki ƙi gani. Duk da yaren Larabci take yi wa Samha magana, don ba kowa take son ya ji abin da take ce ma 'yarta ba. Da gudu Umma ta yi cikin ɗaki tana riƙe kukan da yake ƙoƙarin fitowa. Keke napep uku ne Sahabi ya aiko da ita domin ɗaukar amarya. Guda biyu ƙawayen Samha sun cika ta, saura guda ɗaya aka bar wa amarya. Hajiya da Baba Atika suka saka Samha tsakiya, suka lula sai gidan Inna uwar Sahabi. Ya fuske kamar ba shi ba, wani hanin ga Allah. Ke Sadiya, lafiyarki? Uwar me aka yi miki kike ta zunduma wa mutane ihu, sai ka ce wadda ubanta ya mutu? Bana cike da iskancin banza wallahi. In ba za ki faɗi abin da aka yi miki ba, ki yi min shiru kafin in sa Ire ya zo ya tattaka minki.
Na shiga uku Inna, na lalace. Wallahi ban.
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya, wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina. Mummunan zato.
Mummunan zato.
Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Halima Abdullahi Cemaci. Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Kai, ya haɗu sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.